أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wani masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke na unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Juma'a 3 ga watan Zulhijja shekara ta 1441, wadda shine ya zo daidai da 24 ga watan bakwai miladiya ta 2020. Ci gaba da karatu mana littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi. Muna gaba ta tara inda muke magana akan nushuziz zauja, saɓani da ake samu ko tutsu daga wajen matar aure. Wani lokaci akan samu mata aure ta kama mijinta tutsu. Lafiyar tutsu shine ta yi masa tawaye, ta ƙi masa ɗa'a, ta ɗaga masa hanci, ya ce ta yi, ta ce ba za a yin ba, ta bari, ta ce ba za a bari ba, duk abin da za ka yi ka yi. Da ka samu wannan yana ba ta umarni ba ta yi, ko yana hana ta ba ta bari, to musulunci sai ba shi wasu matakai guda uku. Mataki na farko, Allah maɗaukin sarki ya ce a zauna ita a mata wa'azi. Ki ji tsoron Allah, mun faɗi ƙa'idojin yadda ake yin wa'azin. Bayan nan idan ta ƙi jin wa'azin, ta yi taurin kai, ta yi taurin kunne, to sai a ƙaurace mata a shimfiɗa. Shi ma mun ji ƙa'idojin da ke kai. To za mu tashi inda malam yake cewa fa ina ta'at, idan tawa mijinta da'a a yayi mata wa'azi, shikenan ba sai an je zuwa matakin ƙaurace mata a shimfiɗa ba. Amma sai ta ƙi jin wa'azin, to yanzu a nan sai ya ƙaurace mata a shimfiɗa. Idan ta ƙi, mala ya ce wa illa, in ta ƙi yin biyayya bayan wa'azin ta ƙi ji, bayan ƙauracewa ta ƙi yin hankali, da rabaha, musulunci ya ba shi dama ya mata bulala, ya dake ta, amma fi ghairil wajhi. Mala ce zaka dake ta ne ba fuskarta ba, darban ghaira mubarrih. Mala ce dukan da ba zai ji mata rauni ba, ba zai mata illa ba, ba zai karya mata kashi ba. Wannan gabar malamai suka ce shi dukan da za wa mace yana da sharuɗa guda biyar a kansa. Kamar da lokacin da muke magana akan wa'azi mun ji sharuɗan da ke kan wa'azi, sannan da muke magana akan ƙauracewa mun ji sharuɗa da ke kan ƙauracewa. To hakan nan ma dukan yana da sharuɗa da Allah sarki ya gindaya a kansa. Duk da wasu malamai sun fahimci ayar a zahirinta, kamar malaman zahiriya suka ce da Allah ya ce ka dake ta, burtumi za ka nema ka ce da bel ka tafkarta kawai, tunda Allah ya ce ka bata kashi. Wasu wannan kuma shine abin da wasu daga cikin malaman Hanafiya suka fahimta. Da Allah ya ce ka dake ta, suka ce kashi za ka bata sosai. To amma wannan magana ce mai rauni saboda ta saba wa hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ka'idojin dukan mace. Abu na farko da malamai suka ce ana so mutum ya kula idan ya kai matakin duka din shine, kamar yadda malam ya faɗa, kada dukan ya zama mai rauni, mai ji mata rauni. Shai na farko shine kada idan zaka dake ta ka karya mata kashi. Kada ka zo ka ɗauki fartanya ko ka ɗauki ƙarfe ko ka ɗauki gwafa ko ka ɗauki ƙota ka tabbugunta da shi, ka karya mata hannu, ka karya mata ƙafa, ka karya mata waje kaza. Kada ka yi wannan. Yace maliki da zama shar'i dukan kare karya mata kashi. Har ma akwai magana da Imam Manshawi ya kawo a cikin littafin Safanu Ta'amul Bainaz Zawjayn, ya kawo hikayar wani daga cikin magabata, yana da matarsa, sai ta yi masa abinci gishiri yayi kaɗan. To kuma yana yawan ja mata kunne cewa idan zaki min abinci ya zama gishiri ya ji, kada yanzu ina ƙara ɗanyen gishiri akan abinci. To ita wannan matar sai aka yi rashin sa'a, A bayan ya ce kada ta yi abinci ba da gishiri, sai ta sakin abinci ranar gishiri bai ji ba. To da ya ce ta ɗauko masa ɗanyen gishiri ta zuba masa, sai ta tsaya tana irin ɗa abinka na mata na tsaya tana rangwada rangwada. To dai tashi sai fara bata kashi, da ya fara dukanta, garin dukanta har ya karya mata hannu. Da ya karya mata hannu sai ta tashi bata tsaya ko ina ba sai wajen mahaifinta. Ta ce, "Baba, wane ya bige ni garin duka na kuma har ya karya min hannu." Sai ce, "Akan me?" Sai ta ce, "Akan gishiri ne yayi kaɗan a abinci, ya ce in kawo masa, kafin na kawo sai hawan da duka." Babanta da yake mutum ne mai hankali, sai ya ɗauke ta ya kai ta wajen mai gyara, aka gyara hannu, sai dawo da ta gidan mijinta. Kaga idan zamanin yanzu ne sai a ce sai da tashin duniya na uku ba, sai da yaƙin duniya na uku, a ya tashin duniya na farko ko kuma yaƙin duniya na uku. Shikenan da ya zo sai samu mijin cikin nutsuwa, sai ya ce, "Wancan wani tsotsayi ya sa ka da ki matarka, musulunci ya baka dama ka dake ta." Sai ce, "Amma akan me ne ka dake ta?" Kaga ka'idar mahaifi kenan, mahaifi na gari. Sai bai sha yata ta gaya mun ka dake ta, na ɗebo kannanta, yanzu za su rama mata ko yayin da za su rama mata, ba haka ba. Sai ce, "Ni me ya haɗa ku ne?" Alhalin ta gaya masa. Kaga dan adam a babun husuma kowa yana ƙoƙarin ba wa kanshi kariya ne. Sai ya ce, "Wallahi baba, tsautsayi ne." Da yake baban ya zo masa approach mai kyau, ce, "Wallahi ya zo ne a baban tsautsayi, kaji kaji akan gishi ne." Sai ce, "Ayya, idan da ni ne kai," ku ji baba mai hankali, "in da ni ne kai da sai in tashi in je in ɗebo gishirin in zuba da kaina in cin bar mata kwananta a wajen, da karaya ba ta zo ba." Baban ya ce, "Amma Allah ne ya kaddara haka sai ya faru, Allah ya ba da zaman lafiya, a dinga kiyayewa." Sai ja musu ƙofa kuma ya tafi, ya bashi da matarsa a karye. Yanzu ya gane hannun da ya karya yana da amfani ko ba shi da amfani. Kun gane kimar baban? Yawwa. In yanzu da yana ganin hannun bai da wani amfani shi yasa ya karya, to da me za a tuka tuwon? Ka gani hannu ba zai tuka tuwo ba. Da me za a iza wuta? Da me za a hannu ɗaya ba zai yi ba. Sai bar masa matar dan ya gane amfanin hannu ɗayan da ya karya, gaban ya tashi duka sai ya kiyaye karya yar mutane. To shi yasa a musulunci ba a so ka karya, kai dukan da zai karya kashi ko kuma dukan da zai ɗaye nama, ba a so. Wasu malamai suka ce ko dukan da zai yi mata burɗa burɗi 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 jikin ta kada ka yi, ba a son wannan. Saboda har ma malamai suna cewa da Allah madauki sarki ya ce ka daki matarka, ba fa cewa aka yi kamata dukan ɗaukan fansa ba. Me yasa malamai suke cewa ba dukan ɗaukan fansa aka ce kamata ba? Kaga a ƙa'idar musulunci Allah madauki sarki ya gaya mana cewa wajza'u sayyi'atin sayyi'atin mithliha. Mummuna kana da dama karama daidai da mummunar da aka maka. Idan mutum ya kwaɗa maka mari sai ka ce ba za ka yafe, musulunci ya baka dama shi ma ya tsaya ka kwaɗa masa mari. To ita matarka ba fa dukan ka ta yi kake ramawa, ballantana ka irin abin da ka yi. Mu gana wutar. In yanzu a ce ta da ke ka ne sai musulunci ya baka dama sai ka rama, kaga za ka yi irin abin da ta maka ne. To yasa malamai suke cewa ita fa matar ta ma ta waye ne, tunda ta waye ta maka ba dukan ka ta yi, ballantana ka ce bari in rama abin da ta mun, sai ka irin wannan dukan da za a karya kashi ko ka kumbura fata ko ka ɗaye mata nama. Suka ce ba dukan mai ɗaukan fansa ba ne, duka ne kake so ka yi na ladabi ta gyara don ta dina. Shi yasa musulunci bai yadda ka sami yar mutane ka tabbata kashi ba, ba a yadda da wannan ba. Akwai hadisin da aka samu daga Amr bin al-Ahwas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Istausu bin nisa'i khairan." Annabi ce mu zauna da matan mu zama na amana, mu zauna da mata zama na alkhairi, fa innahunna awanu indakum. Manzo Allah ya ce saboda su matan nan fa abokanan taimakekeniya ne a wajen ku, abokanan taimakekeniya ne a wajen ku. Daga lokacin da aka samu gida babu mace, sai ka samu shara ba za a yi wa gidan ba, goge-goge ba za a iya ba, gyara gidan ba za, mace ce kaɗai take da wani ɗawainiyar. Ita Allah ya ba ta wani ɓangare ta riƙe, kai ma Allah ya ba ka wani ɓangare ka riƙe. Haka manzo Allah ya gaya na Fatima lokacin da ya aura wa Aliyu, ya ce za ta zauna a gida ta kula ma da gida da yaranka da komai da komai, kai kuma nauyinka ka je ka nemo abin da za ku ci da abin da za ku sarrafa yau da gobe. Kowa da nauyin da Allah ya masa. Da haka mata abokanan taimakekeniya ne a wajajenmu. Laisa tamlikuna minna shay'an ghayra zalik. Annabi ya ce ba ku mallaki wani abu fa na mata ba idan ba wannan ba. Babu wani abu ne hada ka da mace da zaka ɗauke ta kamar baiwa ka ta bata kashi.
Illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Manzo Allah ya ce sai dai idan ta zo da wani alfasha, wata barna a fili, to yanzu a nan musulunci ya baka dama ka ɗauki mataki. Fa in fa'alna, manzo Allah sai ce idan suka zo muku da wata alfasha, mace ba ta jin magana, ta yi ba ta yi, ta bari ba ta bari, ta maka zama mai taurin kai, fahajirhunna fil madaji. Anan manzo Allah sai ya ce mu kaurace musu a shimfiɗa. Wadribuhunna darban ghayra mubarri. Annabi sai ya ce ka bige ta, ka dake ta, amma ba kar ka zama dan dambe, kada ka zama dan wrestling, kada ka zama dan kokuwa, ka kama matar ku ta wasan kura a cikin gida, a kada ku yi wannan. Manzo Allah ya ce ka mata dukan da ba zai yi mata rauni ba, ba zai fasa mata kashi ba, ba zai mata illa ba. Wani fa idan ya tashi dukan matarsa har ya sa ta kneel down. Akwai mutumin da na san shi, in ya tashi zai daki matarsa, ina filan baranda nan yake zuwa ya samu igiya ya daure ta tammau sosai, sannan ya zane ta zanewar gaske. Wallahi in ya dake ta, in ya naushe ta, nan shatin hannunsa za ka gani a wuyanta. Na sha ganin shatin hannunsa ta kamun ƙara a wuyansa inda ya mata naushi. Mace fa. Da haka shi sa manzo Allah ya ce kada kai dukan da zai ji mata ciwo. Da haka abin da ake buƙata wajen dukan shine kana ladabtar da ita idan ta daina laifin da take maka. Sannan shar'i na biyu a babin dukan, shar'i na biyu, idan zaka riƙe ta kada ka yadda ka mata dukan da ya wuce bulala 10. Shi ma malamai suka ce bulalar ba ce kai ne bulala da za ta tada mata fata ba, bulalan da za ta tsaga mata fata ba, bulalan da babu. Wasu malamai suka ce za ka ɗan samu kamar ɗan hankicin nan haka. Ce ke ba kya jin magana, ba kya jin magana, ba kya jin magana, kar ki saki. To ai dama waye ce mai ta ji wani abu? Ai na ba ce dama ta ji wani abu bai. Dama so ake a musulunci ba, idan ka kai hankicin na farko ta ƙyale ka, ta kai na ka kai na biyu sai ta riƙe, sai zini zaka da ka sai su ba laifi kan ba. Me ma wannan dukan ma an gaya ma akwai zafi ne, yace ina san ba zafin ai, amma dai yanzu ko ina aka ji ai za a ce na da ke kina aiki da ayar Allah. Sai dai wannan dukan ne ba da ga bayana da ka sosai, bari ma an cire ma riga. Daga ta cire riga ba an shirya ba ra'ayi fanma ta cire riga ta ce ka riƙe ta, ba shi ya mara san an shirya ai. Ta kuma wani duka za ka yi a nan, ba dukan da za ka yi ai, ba za ka yadda ka fasa matarka jiki ba ko? To shi ta musulunci wasu malamai suka za ka kama baki rigar ka ne, dan baki rigar ka hakan nan, tana dan gudu kana dan binta da bakin riga, ki tsaya mana ki gani sai na rage ki. Wasu malamai suka ce haka cire lawurjan ka ne, wallahi sai na zani kyau, kana dan binta da lawurji haka, kana dan bigin zanin ta hakan nan, kana dan bigin rigar ta hakan nan, haka za ku dan yi. Kai ka musu wanci a ɗauki gashi, a ɗauki sanda ko a ciro maina? Ha, so yake in ci a ɗauki gatari ko a ciro maina ko a ɗauki sanda? To lawurje, to me zan ce ka ɗauka? Ka zo yanzu a karyo maka reshe kenan? Ka taba yar mutane kashi? So ake daga dukan sai zama soyayya ta zo ta shiga tsakani. Musulunci ba so yake kamar rauni ba, so ake ana dukan soyayya ta shiga tsakani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yajri fawqa asharati aswaq illa fi hadd min hududillah. Annabi yake cewa ba a wa mutum bulala sama da 10 sai dai idan haddi ne cikin haddin Allah za a masa. Yayi kazafi a mai 80, yayi zina a mai 100, amma ba haddi ba, ba a mutum bulala sama da 10. Da haka matarka ba za ka mata abin da ya kai bulala 10 ba, ko da ma da me za ka bige ta ba za ka mata ba. A babin dukan mace, shar'i na uku shine kada ka yadda idan za ka rake ta ka taɓa fuskarta, ko kuma duk inda yana da hatsari a jikin ɗan adam. Musulunci bai yadda ba. Shi yasa a ƙa'idar musulunci ba a marin mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi cikin Adabul Mufrad yake cewa idan za ka yi duka kada ka reki fuska. Manzo Allah yake cewa saboda fuska waje ne mai daraja. Fa inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Allah ya halicci annabi Adam akan surar fuskar yadda da sura na fuska annabi Adam take waje ne mai daraja. Na ake sawa ake wa Allah sujjada. Da haka idan zaka daki matar kada ka dinga zabga mata mari, ka ta marin ta, kada ka yi wannan. Sannan kada ka zo ka same ta ka ta dukanta a baki. Da kuma irin su gindin kunne, ka yana da hatsari ai, yana kashe mutum. Da haka idan zaka daki matarka ba a yadda koda da lawurjan ko da hankaci ka kai fuska ko ka kai gindin kunne ko.
Ko ka kai kwiɓinta, ko ka kai wajen ƙodarta, ko ka kai wajen mararta, ko wajen cikinta, wajen cibiyarta, duk musulunci baka wannan damar ba, ko da matar ka ce. Ba ya daka maida ta abokiyar dambe ba, kada ka yi wannan dukan. Akwai hadisin Muawiya ibn Haidara yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tadribul wajha. Annabi ya ce idan zaka yi duka kada ka daki fuska, wala tuqabbih, sannan idan matarka ta bata maka rai kada ka ce mata gafara can mummuna kawai. Ah, da mu da baka auro ko ba gana wasar ba. Wani cikin magabata, kai so ake duk munin matarka ta fahimci cewa ita kyakkyawa ce a wajenka. Wani cikin magabata matar shi tana da irin falafalan kunnuwa hakan nan. Ka sa akwai mutumin da Allah yake masa aukin kunne yayi kunnan ga masha Allah hakan nan. To sai zama gidan hayan da suke rayuwa shi da matan makwabta, sai matan suke yawan zaginta, gafara can mai manyan kunnuwa, gafara can mai manyan kunnuwa. A sha abin yana damunta, iya kyau iya kyau, amma sai dai kunnuwanta manya. Matar gidan sai tana ce mata kai Allah yayi halitta a nan, Allah yayi halitta, inda kyau ne kan masha Allah, amma sai dai kunnuwa ne suka bata kinki. To ta gaya mijinta, sai mijin ya ce wallahi ni kuma ba duk duniya ba abin da nake so a jikin mace sama da manyan kunnuwa irin nakin nan, inda za su faka ma da haka nake so. Yanzu me za ta ji? Daɗi ba? Shikenan sai ta ce a'a tsaya, kai dai kawai dai ka faɗa ne don ka kwantar min da hankali. Sai ya canza salo. In ya bar ta haka ba ta ji daɗi ba yi. Sai ya canza salo, sai ya ce mata a'a ni akwai wata magana ma na malaman hikima da nake iya tunowa. An ce duk mutumin da yake da babban kunne to alama ne cewa zai tsawon rai. Duk wanda yake da ƙaramin kunne, yanzu kaga a nan me yake nuna mata kenan, waccan matar da ke zaginta da wuri za ta mutu, za ta mutu ta barta. Sai ta fara mushi ta ce haba ina ma a ce kunnuwan sun dan fa aka girma mana dan kwanaki na su ƙara karuwa. Ita matar ka so ake a kore yaushe ka zama mai rarrashinta, mai nuna mata cewa komai a jikinta daidai ne, Allah yadda ya yi sa kai ya maka, in ita ta burge ka ya maka, to me zaka yi kuma a wajen ta babu. Allah ya sa mun gane. Sai sa manzo Allah ya hana, ya ce kada ka muzanta matarka, kada ka kushe ta, ka ce ga hancinta, ga idanta, a duk ba kana kallo ka je ka aura ba. Wala tahjur illa fil baiti, manzo Allah ya ce kada ka kaurace mata sai a gida. Sannan malamai suka ce idan garin garajenka sai ka kwaɗa mata mari, ko ka bige ta a fuska, ko ka dake ta inda ba a dukan mace, tana da dama ta kai gaban alkali. Alkali ya ce to tsaya, tsaya ta rama. Eh mana, tsaya ta rama. Ta tsaya ta dinga gabza maka mari a gaban kotu. Nawa ya miki? Biyar. Zuba mar, sai ta naɗa hannunta ta karkare ta ma kwau. Eh mana, rama za ta yi. Ai musulunci baka daman ka bige ta ba. Amma wannan ba a gida za ku yi ba, kada in ka dake ta a gida da ce to an ce rama, a sai an je gaban alƙali ne, alƙali yake cewa a rama. Sannan malamai suka ce idan har ta ce a ita ba rama za ta yi ba, alƙali sai ce to shikenan, nawa za a biya ki? Sai ta yanko kuɗi. Mari nawa ya miki? Ce alƙali mari biyar, mari biyar ya mun. Shi mutum ne wanda kuma da ƙyar yake rayuwa, da ƙyar ake cin tuwo, za a fita da ƙyar a nemo da ƙyar, za a nemo ba zai isa ba. Sai ce kowane mari 50,000. Kuma wallahi alƙalin yanke magana ba a fasawa. Shine ka'idar musulunci. Shi alƙalin ya kashe aure ba a kome. Alƙalin yanke magana baka saka cewa kai mata kwaskwarima ba. Alƙali sai ya ce kowane mari 50,000, mari biyar nawa? Kaga 250 ai. Eh, 250. Kaga 250,000 dama an bar masa gidan gado, sai a cira bata kuɗin ta, sai su koma haya. Gaban ya ɗaga hannu sa 250. A tsakani da Allah ne. Wato musulunci yana ƙoƙarin ba wa kowa kariya ne. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi la'allakum tattaqun. Allah ya ce a cikin qisasi da aka ce idan mutum yayi kaza a masa, Allah ya ce rayuwa ake so ku samu ya ku bayin Allah, domin ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Sannan abu na huɗu da ke cikin sharuɗa na dukan mace, ya zama dukan da zaka mata sai kafin ka daki mace, sai ka samu zato mafi rinjaye cewa fa in na dake ta nan insha Allah ta'ala za ta gyara. Idan ka san irin matar da in ma ka dake ta oho, duka yau ta fara sha ne oho, a gidansu ma dama kullun jibgarta ake kaman jaka, duka wajenta ba matsala ba ne, to irin wannan kada ka dake ta.
Mata sun yi tarayya wajen ba sa son a musu faɗa. Mata da yawa ba sa so a musu faɗa. To akwai matar da ka mata faɗa gwanda ka dake ta, irin wannan duka bai gyara, to kar kai dukan. Shi yasa sai ka tabbatar da zato mafi rinjaye cewa dukan zai kawo gyara. Idan ba zai kawo gyara ba, ka ƙyale ta, saboda dama ana so a yi gyara ne, kuma ita gyaran ba zai samu ba a wajenta. Sannan idan ta maka biyayya, to ba a yadda kuma ka ci gaba da dukanta ba. Idan yanzu ka ɗaga hannu sai ka kwaɗa, sai ka misali ko ka ɗaga hankacif sai ka bige ta a baya, ta ce mai gida zaka da ken da hankicin ka ce eh wallahi. Akan me? Akan ka ce dina kaza, in Allah ya yarda na dina. To kai dama kai ne zaka mata biyar ne a cikin zuciyarka, to ba a yadda ka karasar ba, ba a yadda ba ka ce a ina yi ne sai na miki biyar sai na gama, ba a yadda ba a nan, saboda ta yi alƙawarin za ta gyara, to sai ka barta ka bata dama ta gyara. Shi yasa Allah ya ce wa fa ina ata'anakum, Allah ya ce ku bige su. Fa ina ata'anakum, in sun muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, Allah ya ce kada ku ɗauko wata hanya daban kuma na ƙara ci musu mutunci ko dukan su ko ƙara hora su. Sannan malamai suka ce musulunci bai ba wa miji daman ya mata nasiha bata gyara ba, ya mata ƙauraciya bata gyara ba, sai aka kai matakin su ɗaya yau sai da ta sai ga ta gyara akan matsala daban. Misali, matar tana fita unguwa ne bata tambaya ba, ya mata nasiha, ya mata nasiha, sai ta ƙiji, to sai ya ƙyale, ya yi ƙaurace, ta ƙi daina fita ba ta tambaya ba, to sai ya kai matakin duka. Da ya fara biye da keta sai ta gyara. To yanzu a musulunci ba a yadda idan kuma ta fara yin wani abu daban wadda ba laifin da ba kuma ya ce zai ɗauki bulala da keta, saboda ai ya ga bulala ne ta kawo mata gyara, ba a yadda da wannan ba. Shi ma wannan laifin sai ka sake bin the same process, sai ka sake mata nasiha, idan ta ƙi ji ka ƙaurace mata, idan ta ƙi ji sai ka je matakin duka. Kada ka ce ai ai ban sani ba, kullum nake miki faɗa, ashe duka ne ba kiya so, daga yau duk abin da kika sai na zane ki. Musulunci ba ka wannan ƙofar ba. Saboda me yasa? Duka mataki na ƙarshe ne da ake so a kai a babin gyara. Me yasa malamai suke cewa ana so a dinga ƙaurace duka? Ba a fiye son ka duka dukan mace ba, ba yadda ba, ba a fiye son ka dinga duka, ka dinga yawan duka ba. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ma ra'aitu Rasulullahi daraba qadiman lahu qattun. Aisha take cewa a rayuwata tunda nake zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekarun da muka yi mana aure, ban taba gani manzo Allah ya daki koda bawa ba, ballantana matansa. Mutumin da bai daki bawa ba ina kai zamanin zai daki mace? Manzo Allah bai taba dukan koda bawansa ba, ballantana matarsa. Tace wala imra'atun, Aisha tace matarsa ma bai taba duka ba, wala zarba bi yadihi shay'an qattun. Kai manzo Allah a rayuwarsa bai taba dukan wani abu ma, ko dabba annabi bai taba duka ba, illa an yujahida fi sabilillah. Nazo manzo Allah yayi duka to ana filin yaki ne, amma wa manzo Allah ya tsaya yana fafau fafau ta ko ina duka, manzo Allah baya yi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan a babun dukan mace aibi ne fa. Musulunci ya baka dama, amma ƙofa ce da ta ƙuri ake ɗaukan matakinta, saboda akan ta ana iya hana mutum mata. Akwai hadisin Fatima binti Qais da mijinta ya rasu, sai manzo Allah ya ce ki je gidan Abdullahi ibn Umm Maktum, wannan makaho mai kiran sallah masallacin manzo Allah kira na biyu. Manzo Allah ya ce ki je gidansa ki zauna ki idda, idan kin gama idda sai ki sanar da ni. To da ta gama idda sai sahabbai suka fara kawo hari, wanne ya kawo hari, wanne ya kawo hari, wanne ya kawo hari. To amma sai ta so cewa sun yi alƙawari da annabin ta gama idda za ta sanar da shi. Fatima bintu Qais ta ce ya Rasulullahi na gama idda, amma sai dai akwai mutum uku sa cikin sabon ka duk suna neman aure na, da yake kyawar mace ce. Manzala sai ya ce mata waye da waye da waye? Ta ce da wani da wani da wani. Annabi sai yake cewa to a ciki ta kira Abu Jaham. Abu Jaham wannan wanda ya ba manzala riga mai roɗi roɗi. Manzala sai ya ce a'a karki aure Abu Jaham, fa innahu darrabul lin nisa. Manzala ya ce saboda yana dukan mata, idan mace ta mai abu kaɗan sai ya ɗauki bulala ya bata kashi. Manzala ya ce karki aure shi saboda kaga manzala sai ya ce karki aure Abu Jaham dan yana dukan mace. Ai manzo Allah ya fi mu sanin Allah ya ce ai dukan, amma manzo Allah ya ce fa innahu darrabu, yana yawan dukan mace, da haka ki fita alayinsa, ki fita alayinsa. Annabi yana sai manzo Allah ya ce ni shawara da zan baki shine in ki Usama ibn Zaid. Manzo Allah ya ce ga nan Usama dan bawa na, ki aure shi. Ta aure Usama kuma Allah ya sa albarka tsakanin su, Allah ya sa albarka.
A wani lafazi annabi yake cewa abin da yasa nace karki aure shi saboda kullun sandar shi tana kafada, abu kaɗan duka, abu kaɗan. Ka sa akwai mutum mai saurin hannu ai. Akwai wanda Allah ya shi baya san lokacin da yake ma dukan, yana da saurin hannu, abu kaɗan duka, abu kaɗan duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ja mana kunne game da dukan mace, yake cewa la yajidu ahadukum imra'atahu jildal abd. Kada ɗayan ku ya sa matan shi a gaba ya dinga bugunta, ya dinga dukanta irin dukan da yake bawansa. Manzo Allah ya ce ya gama dukan da safe, ya gama da rana ko da yamma, thumma yujami'uha fi akhir yawm. Manzo Allah ya ce idan kuma da safe ka da ke ta ka faffasa mata jiki, ko da yamma ka da ke ta ka faffasa mata jiki, ta yi ma ta ruwan zafi kan ka dawo da daddare, kuma da daddare sai ka dawo zaka mata ƙaramin murya. Annabi ya ce wani abu ne wannan, da rana ka da ke ta ka fasa jikin, kuma da daddare ka zo ka lallabo. Annabi ya ce kada ka yi haka. Kada kaga annabi nan mace da kar ka yi dukan shi yafi, saboda kada ka zo wajen biyan buƙatar kuma ya zama jikinta gashi ka ji mata ciwo. Akwai hadisi, hadisin da bai da kyau, yana ce suna Abi Dawud da Ibn Majah da Muslim Ahmad, wai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yus'alu rajul fi ma daraba imra'atuhu. Annabi ya ce wai kada a tambayi mutum dan me yasa ya daki matarsa. Idan mutum ya daki matarsa, wai kada a tambaye shi me yasa ka daki matarka, ba a tambaye mutum me yasa daki matarsa. Wannan ita ce hujjar masu dukan mace. To Allah ma ya taimaka hadisin bai inganta ba. Hadisin bai inganta ba, hadisi ne mai rauni. Wala tana ce to ai mu ce da daki matarsa ko kace to wani me yasa ka dake ta? A annabi ya ce ba a tambayen mutum dan me yasa ya daki matarsa, ai kace to ya haƙuri malam, wannan hadisin aje shi bai inganta ba, yi mana bayanin me yasa ka dake ta. Hadisin bai inganta ba, Allah ya sa mun gane. Mu koma cikin littafin mu. Mala yake cewa fa in adaat, idan har ta maka biyayya, wa illa bu'isa hakaman min ahlihi. Idan yanzu a nan an yi wa'azi ta gyara shikenan, bata gyara ba an kaurace ta gyara shikenan, bata gyara ba an mata duka sai ta gyara. Idan ta gagara gyarawa an dake ta, an dake ta, an dake ta gagara gyarawa, malai ce abu na gaba shine to sai a nemo alƙali mai hukunci daga ɓangaren macen, danginta, dan uwanta, babanta, kawunta, alwalinta, a nemo. Shi ma mijin wa haka man min ahlihi, shi ma mijin a nemo da alwal wakilinsa. Namiji ba a mara alwalanci ai ko? Yawa namiji wakilci ake masa. Idan yanzu ka tashi aure a musulunci ya halatta ka zo auren farko an tara mutane a ce ina alwalin yarinya, a ce gashi nan, ina wanda zai karɓa miji, ka ce a bana so ni zan karɓa abuna. Ya halatta ka shigo da garinka ka ce ayi siga da ni, ni zan karɓa abuna, ya halatta.
Ya gani ba.
Ka gani ba?
Ko Albani yana Hausa ne.
Na'am.
Shi auren shi ya karɓa kayan shi.
Wushe jayyid, ya halatta a musulunci.
Ɗaura auren wannan.
Ya halatta. Amma yanzu kai sai a ce sai tsofi da suke zaune a wajen ba da auren. Yaran zamani ba tarbiya, ba kunya, ba tsoro. Ya ce baka da kunya, baka da kunya. Baka da kunya. To babu laifi za a samu alƙali daga ɓangaren ta, alƙali daga ɓangaren ka. Fa yattasilani bi kulli minhuma ala hiddatin. Mala ce kowanne zai tattauna da ɗan uwansa bisa abin da yake faruwa tsakanin ma'auratan. Sa'ayan wara al-islahi, za su yi ƙoƙari ne su ga sun yi kai kawo a bisa tattaunawan wajen su ga sun samar da nagarta a gidan wayannan bayan Allah. Ni ina wakiltar miji, kai kana wakiltar mata, sai mu zo mu zauna. Wani ya kake ga batun auren bayan Allah nan? To ka gani dai, rannan ma mun zauna mun yi sulhu, rannan ma mun yi sulhu, rana kaza an yi kaza, rana kaza yayi kaza, rana kaza ta yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Su tattauna abin da yake faruwa tsakanin ma'auratan. Za su yi ƙoƙari a karan farko su ga sun samar da zaman lafiya ne tsakanin ma'auratan. Wa tawfiq bainahuma, kuma za su ga sun samar da dacewa tsakanin ma'auratan. To yanzu wace hanya kake ga za mu iya bi mu gyara auren nan? Me yake hada su fada? Abin da yake hada su fada shine akan kuɗin cefane. Shi nawa yake cewa zai iya bayarwa? Shi ya ce kuɗin cefanen sai abin da zai ashe 500, ita kuma ta ce 1000 ne zai isa gidan. Akan wannan kullun ake yaƙin eh akai ne. To yanzu ya za mu mu samar da sauƙi? Ita ta haƙura ta rage 200 mana, shi kuma ya haƙura ya ƙara 300 mana, sai su yanke hukunci. In an yi haka za a gyara, in Allah da zai gyaru. Sai a zo a ce ke zo, kai ma zo, ku zauna, me yanke shawara? Daga yau kuɗin cefananki 800 zaka na bata, ki haƙura 200, kai dinga bata 800. Shikenan, ba wuta ta mutu ba, dan abin 200 sai ta haƙura da shi. Eh to amma fa kar ku manta ya sani in ya ji miya ba ta yi zaƙwai zaƙwai ba, ya gane cewa wannan 200 ce take sa mai ta yi zaƙwai zaƙwai, to babu. Yanzu ba ya san kuɗin da ya bayar ba? Eh, ba kuɗin tafarnuwa, ba kuɗin Mr. Chef, ba kuɗin onga, Ba kuɗin madish, ba kuɗin chicken, ba kuɗin waye, dama wannan 200 a wannan gefen shi ya fi son miya ya ji tana ƙanshi tana zaƙi, to wannan kuɗin 200 kenan. Bai bayar bai sani zan sa daddawa zan sa magi, abin da ya samu shine rabansa.
Da wake.
Eh, da wake, barakallahu fi. Ya haƙura ya da shi kenan, magana ta ƙare. To Allah ya ba da zaman lafiya, shi kenan, sai ba sai an tsaya ana ta tirka tirka ba. To idan suka samu daidaito, fa in ta'azzara zalika farraqa bainahuma bi talaqin ba'in. Idan har ya gagara aka duba, ita tana neman 1000, shi yana neman, shi iya gejinsa 200 ne, ka gaya mace ina za a gyara cefanen nan. Ko kuma mu ɗauki babin mu'amalar aure, ita mace ce wadda Allah ya tana da bukatuwa sosai, tana so a rana a dinga mu'amala da ita a lokaci ɗaya sau biyu sau uku, shi kuma wanda a sati biyu ma sau ɗaya zai iya yi, shine gejinsa. Sai na za a fara gyara auren nan? Ya fara gai tana waya da samari tana, wallahi wani lokaci idan ka zo ka ga muna wani kes ɗin da ma'auratan, sai ka yi tsammani kamar a lokacin Annabi Lutu ake rayuwa. Wallahi dan wani abu sai kaga ta ina ma rayuwa zaman auren ba zai yi ba ne kawai. Sai dai mu ba su shawaran su tafi a je can wajen iyayen su gama, a nemi Allah a zo a raba auren, saboda gyaran shi ba zai gyaru ba. Akwai mijin da mugu ne shi kuma Allah ya yi shi mugu ba, wallahi yana da shi amma ba zai taɓa ba wa matarsa ba. Akwai matar da kuma barauniya ce, mijin zai kawo komai amma za ta sace ta siyar. In muka ce ta daina satan, ta ce mun malam tsakani da Allah, tsakani da Allah ka ce ba, dan ɗauke dauken nan ba zan yi dina ba. Fi sabilillahi fa. Akwai mijin da muka yi kes da shi, yana kawo taliya katon, ya ce da ya zauna ya yi lissafi, wallahi ya ce ba a dafa 10 sai a ce mishi takari. A ci ashe bai sani ba mutanen da suke gidan haya sun samu sokuwa. Lokacin tun ana sai da taliya naira 80, ita 30 30 take sai da musu. Idan aka ba su kuɗin cefa ne, barayi su ma sai siya hannun barauniya, su barayi ita barauniya. Wai mijin baya bani kuɗin kashewa, baya bani kuɗin wane ne, baya bani kuɗin kati, baya bani kuɗin da zan kai gidan biki, da aka dan wannan kuɗin in dai ba zai dinga bani wannan kuɗin ba, dole sai na yi wannan aikin. Ta tabbatar mana cewa idan ba ta ba ta yi rayuwa da shi ba ko sai na za ka ci auren Najeriya gyara, sai an yi tsoron Allah. Kuma na gane to shi yasa Malik ya cewa idan har ya zaman ba zai gyaru ba tsakanin ma'auratan, su wannan alƙalan sun buga sun buga sun buga sun ga ba zai gyaru ba, a nan za su sake, za su raba auren, talaqun ba'in, za su raba auren tsakanin mata guda biyu, za su raba sakin da amma akwai komai a cikinsa. Sai mijin ya zauna ya ga ya je karyawa, mai abinci ta kama masa abinci ta mai lissafin 1500. Daga a'a, ashe bai Allah na fa yake dan wake muke ci da safe mu sha shayi, ashe fa alkhairi ne. Kaga in yayi da zai gyara, sai a ce to kana da man kai koman matarka. To shi yasa Allah yake cewa wallahi takafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron za su muku tawaye, faizuhunna, Allah ya ce ku musu wa'azi. Wa hajruhunna fil madaji, Allah ya ce in sun ki jin wa'azi, Allah ya ce ku kaurace musu a shimfiɗa. Wadribuhunna, idan hakan ma ya Allah ya ce ku musu bulala. Fa in ata'anakum, idan sun muku biyayya tsakanin wayannan matakai guda uku, fala tabghu alaihinna sabila, Allah ya ce kada ku ɗauki wani hanya daban kuma na musguna a matan. Inna Allah kana aliyan kabiran, lalle Allah masarki ya kasance maɗaukaki mai girma. Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, Allah sai ya ce to yanzu idan kuna jin tsoron saɓani tsakanin mata da miji, an yi gidan ya iya ruwa, an zauna an tattauna an tattaune an iya ruwa, Allah ya ce abin da za a yi shine fa ba su hakaman min ahlihi, a kawo alƙali daga dangin mijin, ɓangaren mijin, wa hakaman min ahliha, da kuma alƙali daga ɓangaren matar. Anan sai Allah ya ce daga min ahliha, daga cikin danginta. Allah sai bai kira alwalinta ba, Allah shi ma sai bai kira wakilinsa ba, sai aka ce a kira alƙali daga danginsa, a kira alƙali daga danginta. Za mu je ne me yasa Allah ya faɗa haka. In yurida islahan, idan har mata da mijin ko su alƙalan suna nufin sun nufaci gyara, sun ga akwai ƙofar damar su gyara, yuwaffiqillahu bainahuma, in suka gyara Allah zai datar da su.
Inna Allah kana aliman khabiran, lalle Allah ya kasance mai cikakken sani, mai ba ku labarin abin da kuke aikatawa a zamantakewar ku na aure. Shi yasa malamai suke cewa Allah madaukin sarki ya ba mu damar mu wanzar da alƙalanci a gidan ma'aurata. Amma abu na fari, idan su alƙalan suka zo, an yi ta kes, an yi ta kes, sai aka ce to yanzu daga ƙarshe kawai za a zo a yi tunanin ya za a yi auren nan, ko ya gyaru ko ya bari. Sai a kira alƙalan. An ɗauko ka, an ɗauko ka, ta maka bayani tunda yarwarka ce dama, ko kuma ka san matsalar dama, kai ma an ma bayani, ya ma bayani tunda dama ka san matsalar, sai ku zo ku zauna. Idan kuka zauna sai ku musu nasiha. Farko kafin ku fara jin me ya haɗa su, sai ku musu nasiha. Shi musu wani, ku sani fa matakin da kuka ɗauka kai da matarka, ke matakin da kuka ɗauka shine gidanku na aure ɗin kuna so ku rusa shi ne, kuna so ku rusa gidanku na aure ne. Kar ki manta idan kin fita a gidan nan wani namijin zaki aura wanda baki san me halinsa ba. Idan kai ma yarinyar nan ta fita a gidanka baka sani ba wata zaka aura baka san halinta ba. Gwanda ya tunda ku riga ku san matsalolin junanku, ku haƙura ku zauna da junanku. Me matsalar? A musu nasiha, a musu ba gidan da ba a yi. Wannan dan matsalar ana yi a gidaje. Umar dan Khattab, Abu Musa al-Ash'ari ya taba zuwa ya samu Umar, matan shi ta cikume shi. Abu Musa al-Ash'ari ta sallama, ya sallama. Sai can daga baya Umar ya fito, ya ga Musa al-Ash'ari baya ne. Bilal ya taba kiran sallah, ya ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Annabi ya fito sallah har gari ya fara wayewa. Daga can da bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito sai ya ce wallahi muna dan dabe ni da Aisha. Aisha ta nan fitowa sallah, in zan fito ya ce ta tara ƙofa, ta ga ta inda zan fita. Karin bige ta kuma ji mata ciwo. Karin hankali ta ji mata ciwo, da haka sai na lallashe ta, ta haƙura. Sannan sai na fito. Sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Na taɓa ga irin wannan mijin a wannan zamanin. Matar shi na faɗa. Sai ta ɗauki kwaɗo. Ta cikin gida ta sa mai kwaɗo, ta sa kullum a wandanta. Tun ƙarfe 8 aka fara faɗan, bai fita ba 12 rana. Ya ce ba abun murya tan ƙwace ba, kada ji mata ciwo. Ba abin tsallaka ƙofa ba, kar mutane su ganna, makwabta su gana na kama katanga. A ce me faruwa ne ki kama katanga? Wai dan kare tuna ka ga wawiya. Ita ta so tana suna mishi asiri, shi kuma yana so ya rufa mata asiri. Allah ka dace da mu. Haka Allah yake abin, sai ka ga mutum gashi nan shiru shiru inda bai magana sosai, wanda idan ka sa masa hannu ba kan ba zai gatsa ba. Sai Allah haɗa shi da wata boss. Wallahi wata dramandra ko ta jitandra. Allah ga ana ta fama. Wata kuma sai ganta ga ta nan ta Allah. Allah ya haɗa ta da wani boss ita kuma. Wallahi a ta fama shi kuma a ta fama nan ma jarrabawa ce. Sai Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Sai haƙuri. Da haka za su gaya musu wannan. Sannan su gaya musu cewa kun ga yaran ku nawa yanzu? Yaran bakwai. Sai kika fita a gidan nan, waye zai aure ki da yara bakwai? Baki tuno wannan ba? Kai idan ta fita a gidan nan, waye zai riƙe maka yara bakwai? Idan kin fita, waye zai ɗauke ki da daraja? Kusa yanzu maza me suke cewa wanda ya aure bazawara kuwa? Duk wanda ya aure bazawara sai a ce wani ya kwashi wanci. Wai wani ya kwashi wanci. Kai Allah ya kashi wannan dan wake. Ba ta da darajar ma a ce wani ya auri wanci, wai sai a ce wallahi wani ne, wani shi ya kwashi wanci wallahi. Eh da zaurawan suke abin sai baka tausayi. Wallahi wani ya zo auren bazaura sai ga bazaura gangariya. Cip cip a waje ɗaya. Amma wani namijin ya ga ta taba aure, mijin ya mutu ko mijin ya sake ta, sai zai ɗauki 20,000 ya ce komai da komai. Da sadakinta, da kayan da za a masa na aure, da kuɗin komai ba, duk a 20,000. Sai da gaba tana godiya tana sa albarka. Muna ganewa? To sai a gaya mata cewa in kin fita ba ki gane ga fa abin da yake faruwa da mata yanzu a labor market. Labor market din ga abin da yake faruwa da mata. Matan da suke layi ma ga halin da suke ciki fa. Idan ka ga mace ta yi kwalliya ta gigice, bincika ba zaura ce. Wallahi garin yin kwalliya ta zama wata kala ba, ta fita a hayyacinta na mutum ta koma wata gata nan gata nan, ba zawara ce. Eh, so take sai ta aure da kore ƙarfin tsiya. To sai a gaya musu cewa kada ku lalata rayuwar yaranku. Sannan Kada ku ɓata alaƙar da ke tsakaninku. Allah ya sa ke kin san shi a matsayinsa namiji, ya san ki a matsayin ki na mace. Kada ku ɓata alaƙar da ke tsakaninku. In kun fita an kun raba auren nan tsakanin danginsa, ni kenan, da danginka kai kenan, kun haɗa mu gaba. Ai haka ne. Idan miji ya sai ya saki mace, ga dangogin kuma sun fara gaba. Ƴaƴan ka gana musguna musu, a ce ƴaƴan shegiyar matan nan ce ba ƴaƴan shegiyar mijin nan ne yayi. Haka za ka ga ana ta yi. Da haka farko malamai suka ce idan kai aka ka matsayin alƙali, kai iya ƙoƙarin ka wajen samun gyara da kuma kawar da barnar da ke faruwa a gidan, shine yaƙin ka na farko, ka dage ka dage. Da haka idan har Allah ya ga manufar ku, Allah zai gyara tsakani. Sannan idan alƙalan suka zauna suka tattauna, sai suka yanke shawarar cewa auren nan ba zai gyaru ba. Shin yanzu kafin su tsinka auren sai sun koma sun tambayi mijin kenan ko yaya? Alƙalin muka zauna sai muka cewa kai, tsakanin da Allah fa auren nan ba zai gyaru ba. Da haka yayi kamata mu raba auren. Kaga shi yanzu mijin yana can yana jiran mu mu gama mu zo ba shi bayani. Kafin mu raba auren sai mun tambaye shi za mu raba auren ko kuma akwai za mu raba ne. Malaman da suke ganin cewa wannan wanda ake turo wakilai ne, in kai wakili ne baka saka zartar da hukunci ba sai ka tambayi wanda kake wakilta. Wanda suke ganin alƙalai ne suna ganin suna da daman su yanke hukunci ba tare sun tambayi miji ba. Wannan kuma shine magana mafi inganci cewa wa'annan wanda aka turo din alƙalai ne ba wakilai ba. Me yasa? Saboda Allah da ya tashi magana cewa yayi fa ba'athu hakaman min ahlihi, ku samo alƙali mai hukunci daga ɓangaren mijin, wa hakaman min ahliha, a samo alƙali mai hukunci daga ɓangaren matar. Idan har ba zai hukunci, me yasa aka kira shi da suna alƙali? Ba amfani ai. A matsayin zai iya hukunci sa aka ce masa alƙali ko? Shi yasa malamai suka ce yana da dama yanzu a matsayin sa na alƙali, kamar yadda idan ka je kotu alƙali yana dama ya ce auren kai da wani na tsinka, baka saka cewa alƙali, alƙali baka isa ba, baka isa ba ai. To hakan nan su ma matsayin alƙali suke. Idan suka zauna, kai da matar kun koma gefe kuna can kuna hira, mu kuma mun zo a nan mu alƙalan mun zauna mana tara, ku kuma a can kun koma suna ta hirar su. Wallahi famfasin wannan yaron fa ya ƙare, sarla ɗinsa ma ya ƙare, wala yaro kaza ma fa kaga baya jin daɗi, yaro kaza, suna ta zuwa al'amuran yaran su. Tana maganar cewa ga sallah ta zo kuma kaga kayana akwai da babu ɗinki, ina buƙata a bani kuɗin ɗinki. Ya so kuɗin ɗinki na irgawa 20,000 zai ba ta kuɗin, sai muka ce masa kai ku zo, kuɗin nan mai dashi aljihu tukunna, ku zo. Sai auren ka kai da wanci mun tsinka mun raba ku. Da tana faɗa a gida, yanzu ga shi aka ce an raba auren, an tsinka auren an raba. Yanzu bai sai ce a'a to ai matata ce, na gai nake dama in sake ta, baka isa ba. In dai suka raba wallahi ya rabu, wallahi ya rabu, ya rabu. Mace to shikenan dama na cire kuɗi zan ba kuɗi, sai ka maida kuɗin ka aljihu. Sai a fara tunanin me za ka mata kuma dan ka je dan ka faranta mata rai. Ka ɗauki dan wani 50,000, 100,000 ka bata, ka faranta mata rai. Ya'ya kuma sai a ce to yanzu ya za a yi da yara, za ki na cirewa ke biyan ki ko ka za a tattauna. Alƙalai sai su raba, za su raba auren. In su raba baka isa ka ce ba ku rabu ba. An yi haka ne don ku yi hankali. Idan ta koma gida ta zauna, ka koma gidanku ka zauna, kai ma mamarka ta fara zuba maka tuwo a roba. Wallahi a zuba tuwo a roba, a zubi a rufe da murfin tukunya. Na'am, ko tana kuka ba, ana so ku yi hankali ne. Ta yi hankali, kai ma ka yi hankali. Ka koma gidanku ka fara kwana tare da kannanka, da da matarka, amma yanzu ka zo da kannanka. Da sai abin da ka zaɓa a gidanka ake dafa maka. Yanzu a gidanku sai ga an kama biredin 30 da shayi empty, shine abin karyawanka. Da a gidan kuma sai abin da ka zaɓa za a dafa maka. Ka zo gida da dare ce wallahi mun yi baki mun ba su tuwanka. Wanda ba su da matan na haka ake musu ai da daddare. Na
Ba za a ce tuwonka ba, tuwon da ya rage ya fa bakin tsaya na ƙirga na
to da ka idan aka ga za a muku, in kuka dawo da kanku zo ku fara waya, ta fara cewa kai zaman gidanmu nan ba daɗi fa, wallahi na ma rami. Shi ma ya ce wallahi ni ma kin ga yadda na yi baki kuwa, wallahi na ma rami. In suka zo suka dan fara lallabowa, ya zo ƙofar gidan ya ce a kawo mishi yaran sai ya gani. Ku gane wannan, Duk mijin da ya saki mata ya fara lallabuwa cewa yana so ya ga 'ya'yansa, ƙarya yake, matar yake so ya gani. Wallahi matar yake so ya gani. A to yaro mai shan nono za a kawo, in aka kawo yaron a tsimma yana shan nono, a tsimman ba da nono. Ina mama ta tana lafiya? A tana lafiya kalau. Don kun ga 500, ai shi 500 ba yaron ya ba 500 ba, wai ba wani ba 500 ai. Munafuka ita ma ya ga ta dan fara leƙowa, tana dan leƙa shi, tana dan ganin sa. Ce to ku ce ta zo mu gaisa mana haba, ai wa Allah ya ce sai ka ai wala Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum. Allah ya ce kada mu manta falala da ke tsakanin mu, mun yi zaman daɗi a ba ai kafin wannan ya mutsin. Ita kina lafiya? Ina lafiya wallahi, Allah sarki. Ya gidan naku lafiya ko? Wallahi ku lafiya. Ya na ga dukkin wani jemewa haka, kin zama wata asha asa agbara. Sai eh wallahi ba komai, kawai dai ka san yanayin ne, ba yanayin ne kawai dai, ba komai ba komai. Wallahi wance ina ga da ya kamata mu akan mu faɗa fa. Kin san daɗin mun yi auren muna yara ne, amma yanzu amin girma ai ya kamata wani abun a ce mun daina. Ni dai kan ta ɓangare na ya alƙawarin zan gyara miki kaza kaza, ni ma ta ɓangare zan gyara kaza kaza. Allah ya ce in sun daidaita sun gyara, sun yi alƙawarin za su gyara, shikenan sai a koma a zauna. Shiru zaka ji fa, shiru wallahi zaka ji. Wani lokaci baka gane amfanin mutum sai lokacin da baya nan. Amfanin mata sai lokacin da bata nan kake ganewa. Akwai ba Allah da ya taɓa sakan matar saki ɗaya. Ina ja masa kunne karkai. Abu kaɗan sai ce min wallahi malam zan sake ta. Nace in kai ka daina furta wannan kalmar, Allah zai iya jaraban ka. Ni din a wani Allah zai jarabe ni kuma mata ga sunan barjak. Nace to shi ranan bai mun shawara ba sai na ji yayi abin sa. Me zan yi to bayan yayi? Shikenan da ta bar gidan sai zama shi kadai ke kwana a ɗakin gidan haya. Zai shigo da matan mutane ya shiga ɗakin sai kwana ya fita. Wannan ne abin da ya fara damunsa. Kaga duk lokacin da zaka shigo gida ba matarka a gidan, ai sai ka ji kaman wani waje bai dace ba zaka shiga. Inda matarka zaka yi salamu alaikum wa alaikum salam. Matan mutane kaman girma can gidan hayan da babu tsari, zaka samu wata ma babu hijabi a jikinta, wata na tuka tuwo, wata na wa yaro wanka, wallahi ba hijabi. Haka ake ta irin wannan rayuwar, wallahi haka ake yi. Shekaran jiya muke kiss da wata mata a garin nan take, tace mijinta idan suna zaune a ɗaki ɗaya, wannan mijin ma fa da matar suna tare. Tace idan ma akwai wata mata wadda suke gida ɗaya, ga apartment nasu ga apartment nasu, mijinta idan ita matar wannan matar mijinta galibi baya nan, irin mai yawan tafiye-tafiyen nan ne. Shi kuma mijinta wannan da mijinta suna nan, idan matar ta zo wucewa ko magana yake wallahi sai ya shiru. In ya ɗauki loma zai sa baki daga ta wucewa sai ya tsaya ya gama kallon ta gaba da baya, to an furo sai ya sa lomar a baki. Irin wannan mutum na kake tsammani idan ba matar? Yau aka ce matar nan ta yi yaji, wannan matar mijinta baya nan, shikenan ai kawai free a goal. Ba sai dai Allah ya kiyaye ba, wallahi tallahi ai kawai free kick ne ai, sai dai Allah ne kawai zai kiyaye. To shi yasa ya ce ya sake ta. Wannan matsalar ta fari. Matsala ta biyu, idan ya gama baccin safan sai tashi sai a ce da abin karyawa ya kare, mai dan wake a ce an gama, da yake baya tashi a bacci sai ƙarfe 10 ko 11, mai dan wake ya kare, masu shayi ya kare. Ce ha'a, yana ganin kamar zai iya yin abin, kamar zai iya jajircewa. Abokina ne ba, ina gida rana sai zai musallama da safe. Da ya musallama da safe da na fito na tsaya a ƙofar gida, na san me kawo shi. Wallahi sai na ga ya tsugunna. Na ce ha, na malam ina wuni? Sai na ce ikon Allah, majalisar mu ɗaya da kai kana abokina kuma ka tsugunna kana gaishe ni. Allah kuma ina ruwan Allah. Eh mana. Ce me faru? Wallahi wani abin da ya da kace kar na yi, wallahi na yi kuma yana damuna. Sai ce a yanzu abin da za a yi shine mu je mu maida ta da wuri. Muka je gidan sai iyayenta suka so su dan ja su ma. Ya ce a'a ba za ta kuma bayanin ita ma ta dan dami. A'a ai Allah tunda Allah ya fitar da ni shikenan. Na ce a'a musulunci ai ya ba mu damar mu zo mu yi koman. Yanzu idan mijin ne ya furta ya maida matarsa ba wanda ya ce ba za mu ɗauke ta ba. To kuskuren da aka samu sai muka je mu tattauna ne ba bai ce a maida ta ba. Sai ce da muka fito sai ce mun malam ni za su wa barazana bar musu yarsu. Sai na ce in mu maida maka yarsu ne ko wai zuciya da ya zuciya ya tafi. Wallahi sai Allah ya jarrabe shi. Ran da muka zo ya ce ya maida ta, muka zo mu da daddare sai ta ce mana wallahi da ta yi wankan jininta na uku. Ta gama idda ba?
Sai ce malam yanzu mai abin na ce a sabon aure za mu daura. Ai kawai yanzu a daren nan tunda mun zo mu yi magana sadaki ko mu je mu daura aure. Wallahi yarinyar nan ina ga yaran su biyu lokacin. Amma da ta ja mana chalk cewa ta in ba 80,000 ba wallahi sai dai mu bar wajen. Wallahi tallahi 80,000 man wani. Ta ce mala adam nace tana ta ce in akwai 80,000 a daura aure, idan ba 80,000 ba shi naira ɗaya ba zan ba wallahi ba za a daura auren nan ba. Zufa ya fara a take fara gumi. Ya ce wallahi malam ko 5,000 ban da shi. Ta kira 80,000. Kuma a lokacin sai ya ce sai dai kwana a gidan yarinyar ba zai tafi ba. Muka dinga tukawa da ƙyar, muka je muka samu wani kakanta shi ma gashi wani mutumi wani iri murɗaɗɗe wallahi. Allah ya dinga murɗa mu, ya dinga murɗa mu, muka dinga fama. Wallahi kusan ta ƙwace mu da ƙyar mutane suka 20,000 da ƙyar fa, da ƙyar fa muka. Ta ce amma da sharuɗa, zai mata kaza, zai canza mata katifa, zai canza mata da saka ɗaki, zai mata wane ne. Ya ce duk ya yadda, duk ya yadda, duk zai duk ya yadda. Wuya wuya mana. To shi yasa duk lokacin da za ka yi saki, duk lokacin da ka ga wani abu zai kawo a raba aurenka da matarka, in alƙalan da suka zauna, wallahi ka musu bayani akan cewa ni so nake a gyara min aurena da matata, kar a raba. Ka gaya musu, ku yi duk abin da za ku yi na gyara ku gyara, amma rabawan kar ku raba. Ai idan ka ji zafin garwashin ba sai an kira alƙalai ba ai. Alƙalan ma dai su samu labari ai. Tun yaushe za su samu labarin cewa ka sake ta. Shi yasa malamai suka ce a nan su hakamai ne, alƙalai ne, in suka raba auren ka wallahi ya rabu. Sannan an samu wannan ƙabiyar na cewa wayannan mutanen guda biyun alƙalai ne, kamar da ke cikin musannaf na Abdurrazzaq. Akwai Ubaida yake cewa shahidtu Ali bin Abi Talib, ya ce da ido na inji Ubaida, ya ce na ga Ali bin Abi Talib wa ja'i imra'atun wa zawjuha ma kullu minhuma fi'amun minan nas. Lokacin Ali yana khalifa, Ali yana zaune a kan kujerar mulki, sai aka ga gungun wani mutum ya taho a bayansa akwai bosawa suna take masa baya. Mijin ya taho da ƴan uwansa a baya ana ta surutai. Can a bayan sai ga matar ita ma ta taho da ƴan uwanta. Wannan sun taho suna surutu, wannan sun taho, matar ta taho tana surutai, miji ya taho yana surutai. Da haka Ali bin Abi Talib sai ya ce a kai bana son wannan rikicin, me ne faru? A matsalar aure ce. Sai ya ce to wannan jama'a duk kai kadai ka janyo su, eh ni ke ma duk ka tattaro wannan jama'a idan gina ne. Ali sai ya ce to abin da za a yi shine a cikin nan a zaɓi mutum ɗaya mai hankali, dattijo wanda ya san me yake, ya zo a zauna da shi. Ke ma a ɓangaren ki a samu mutum ɗaya. Ali bin Abi Talib suka zauna a gabansa sai ya ce idan kuka zauna ku tattauna, in ji Aliyu fa, idan kun ga akwai buƙatar ku raba ku raba, idan ku akwai buƙatar ku bar su zauna ku bar su zauna. Sai mijin ya ji an ce in akwai buƙatar a raba a raba. Sai mijin ya ce a'a, amma firqatu fala. Ya ce raba da matata magana ba ta taso ba, ni bai da raba da matata ba. Fa qala aliyun, Ali sai ya ce kazzabta, ƙarya kake yi. Maganan wai in ba wai magana a raba kar matarka ba ta taso ba, ƙarya kake yi. Idan har ba in har ka kawo kes gaban mu, aka kawo alƙali, aka kawo alƙali, in dai suka ga damar su raba za su raba, kace wai ba a isa ba, to me yasa ba ku sulunta a gida ba? Aliyu sai ya ce masa idan har baka so a yi wannan zaman da zai kawo a raba aurenka, ku koma gida kai da matar ku gyara. Sai ya ce shi dai bai alƙali. Aliyu ya ce wannan fa shine hukuncin Allah fa a cikin littafinsa, in yurida islahan yuwaffiqillahu fa ba su haka man min ahli wa haka man min ahli, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in an ga su raba su raba. Mata ta ce ni na yadda duk abin da hukuncin littafin Allah ya a kaina a yi min. Mijin ya ce a'a, shi gaskiya bai da raba aurensa da matarsa ba. Yanzu kaga a nan Aliyu ya yanke hukuncin nan a gaban sahabbai ba wanda ya masa inkari. Yanzu kaga mijin in har bai so a raba aurensa sai ya ce ke tashi mu koma gida, sai kama ni ta tafi gida sai zauna sulhunta ba. In amma alƙalan suka zauna suka ce Aliyu mun raba, wallahi ya rabu. Sannan an samu rikici tsakanin Aqil bin Abi Talib, Aqil ibn Abi Talib kani ne ga Ali bin Abi Talib, da kuma matarsa Fatima bintu Uqba, matar shi. Sai Fatimar ta kai karan kanin Ali wajen Usman bin Affan lokacin na khalifa. Ali Usman bin Affan sai aika Abdullahi dan Abbas da Muawiya ibn Abi Sufyan. Abdullahi dan Abbas yana wakiltar ɓangaren Aliyu, saboda kaga dai dan uwansa ne ko?
Yawwa, shi kuma Mu'awiya yana ɓangaren ita wannan masu so shi ma ɗan uwanta ne. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi matar Aqil ɗin nan idan muka je kawai ka san me za mu raba auren nan. Kuma suna zuwa raba auren suka yi, suna zuwa da aka zo aka ce fitina ku ta ki karewa, kun gagara daidaitawa, kun kasa zaman lafiya, kun kasa kaza, ku sai da mun raba auren ku. Shi ke nasarar auren suka dawo. To yanzu kes na ƙarshe shine idan a lokacin da za a raba auren sai alƙalin ɓangaren miji sai ce na saki matar saki ɗaya, alƙalin ɓangaren mace sai ce a ni kuma na raba auren tsakanin saki biyu. Ya za nan malamai suka ce magana kowa ba za a ɗauka ba. Mun gane? Saboda su ma alƙalan sun samu saɓani, dole sai an samu daidaito tsakanin fahimtar alƙalan guda biyu, wannan ya yadda da abin da sai sun fitar da magana ɗaya, a mun sake mun raba auren saki ɗaya duka mai da shikenan, mun raba saki biyu shikenan. Amma idan wannan ya ce a ni na raba saki ɗaya na tsinka, wanda ya ce saki biyu na tsinka, to duka yanzu ba wanda za a ɗauka, saboda su ma alƙalan yanzu samu saɓani. Allah ya sa mu fahimta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Shi sharaɗi namiji da kuma wakili daga gurin mace.
Ka bari mu gama.
Su tattauna da ɓangaren da ilmantar da namiji na ciyarwa da ilmantarwa da
Wannan mai tambayar na cewa shi sharaɗi ne tsakanin wakilin mace da wakilin namiji tattauna akan haƙoƙi da ke tsakanin mata da miji, kamar haƙoƙin ciyarwa da kuma ilmantar da ita da kuma sauran haƙoƙinta.
Ko kuma sai an bayyana shi.
Eh, ko sai an bayyana kan.
Ko kuma sai an bayyana shi a kan shi.
Okay. A ƙa'idar musulunci shine wayannan haƙoƙi da aka ambata haƙoƙi ne wanda akan su ana iya raba aure. Idan miji bai karantar da matarsa addini kuma bai bai da za ta koya ba, ba zai bata ba a yadda ta rayu ta shiga wuta ba ko? Idan akwai haƙoƙinta na wajibi baya bata, tana iya neman a tattauna akai. Idan ya gagara yana cikin aure aka wannan mun yi karatu a baya akan wannan haƙoƙi na wajibi, bai iya ciyar da ita, bai iya tufatar da ita, bai iya bata wajen zama.